Muhammad, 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 Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka masu kallon ma daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin da yake da taken Baitun Nubuwa. Ma'ana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida ne wanda yake mai tare cike da albarka, cike da rahama, cike da al'amura na darussa da zamu ɗauka mu yi amfani da su a gidajenmu don mu zauna lafiya da mu da iyalinmu. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai matansa, akwai kuma 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan gida. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama da matansa? Mun faɗi su a darussa masu yawa da suka gabata. Darasin da muke da shi a yau kuma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama da 'ya'yansa. Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya bashi 'ya'ya guda bakwai. Allah ta'ala cikin jarabawarsa da ikonsa da hikimarsa ya ɗauki guda shida a cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin su girma. Wasu daga cikinsu kuma sai da suka girma suka yi aure, sa'annan Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu. Amma dukkan mazan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsu suna ƙanana. Mata ne galiban sai da suka girma sannan suka bar duniya, amma Allah ya bar masa guda ɗaya, ita ce Fatimatu Zahra. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala 'yarsa na Fatima a cikin gidansa, wanda ya kamata mu ɗauki koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da 'yarsa Fatima a cikin gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ce mata, ya Fatima, Fatimatu bid'atun minni faman abghadaha aghdabani. Fatima tsoka ce daga jikina, duk wanda ya fusata ta haƙiƙa ni ya fusata. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin kasancewar Fatima yarsa, yana ji da ita, yana nuna matsayinta, shine wanda ya bata mata tamkar shi ya bata ma. Kar ya zama cewa yarka ta girma a cikin gida ka dinga kyantararta, kana hantararta, kana gaya mata baƙaƙen maganganu, ba ruwanka da ita, ba wani tausayi tsakanin. La, ba haka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji da yarsa na Fatima, hatta kai ga cewa Aisha radiyallahu anha, kamar da al-Imam al-Bukhari ya kawo a cikin littafin sa Al-Adab al-Mufrad, Aisha radiyallahu anha take cewa wallahi ban taba ganin mace, ban taba ganin wanda yake kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda Fatima take kama da shi. Ban taba ganin wanda take tafiya irin tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin Fatima ba. Kai fala, dan me ba zai zama haka ba? Jininsa ce, tsokarsa ce, yarsa ce wadda fi soyuwa gare ta a cikin dukkanin 'ya'yan da muke da su a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya zaune da sahabbansa ko da matansa, Fatima radiyallahu anha ta zo, zai tashi ya ce mata marhaban lalai da 'yata masoyiyata, ma'ana abin ƙaunata, 'yata ta kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rungume ta, ya sumbance ta, ya kuma zaunar da ita a gefensa, ya ce zauna nan. Madalla da wannan tausayi na uba ga 'yarsa a cikin gidansa, madalla da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga 'yarsa Fatima radiyallahu anha. Ina iyaye mu jawo 'ya'yanmu a jiki irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidansa, sai ya zama 'ya'yanmu suna iya gaya mana sirrin su, suna nuna mana damuwar da take ciki, su gaya mana, mu ma mu yi musharaka da su a cikin wannan. Amma ka kore ta, gafara can, yar iska, shegiya, karuwa, la subhanallah. Wannan wani irin kalamai ne da Hausawa ke 'ya'yansu, ba daidai bane, bai yi kama da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidan tausayi ne, gidan rahama ne da yake ma 'yarsa Fatima radiyallahu anha. Ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama da ita, ya ji shawarar ta, ya ji matsalolinta. Kuma har mun karanta a baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaune, matansa suke turo Fatima ta zo ta gaya masa bukatun da suke da isu na suna buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daidaita su wajen soyayyar da yake ma Aisha radiyallahu anha da sauran matansa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi yarsa Fatima ta zama wadda yake nuna cewa lallai ita ce wadda yake so. Shi yasa lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu arda ya nemi zai aure yar gidan Abu Jahal, kabilar Banu Hashim suka zo suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gashi nan zamu ba mu Aliyu yar mu ya aura. Aisha Fatima radiyallahu anha ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, Aliyu fa yana neman yar gidan Abu Jahal. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan minbari ya ce ya ayyuhan nas, labari ya same ni cewa Aliyu yana neman ya auri yar gidan Abu Jahal ya hada ta da yata. Ya ce wallahi ba zai yi ba, ko yata ya sake ta ya je aure waccan yar.
Amma ba a haɗa 'yata da 'yar maƙiyar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda aka yi kishiya ba. Mu kuma ba wai wannan ba baya daga cikin abin da aka ce mu koyi da shi. 'Yar kowa za a mata kishiya a bayan ƙasa, amma 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a mata kishiya. Hikima ita ce kada kishiya da kishiya su tashi su dinga faɗa tsakanin su. Kamar yadda in masu kallon ba su manta ba, mun ba da labarin saɓanin da aka samu tsakanin Hafsa da kuma Safiya, dukkan su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ɗaya ta gaya ɗaya bakar magana wadda ta daɗe tana kuka a kanta, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lallashe ta. To kar haɗa 'yar annabi da 'yar wadda ba annabi ba, ki zama abu ya faru tsakaninku, ki zage ta, ki zagi babanta, sai zama kin fita daga musulunci. Shine hikimar da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a haɗa 'yarsa da wani da wata yarinya ba, ko 'yar waye ba za a haɗa 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina na Fatima ta bar duniya, sannan Sayyidina Ali ci gaba da aure aure a bayan mutuwar matarsa Fatima binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,